Studies da Islamic law, duk waɗancan tsofaffin syllabus ne. Sai dai malami ko professor da ya fanɗare ko doctor ko wani researcher wanda yake updating on personal basis. Amma in dai zai bi abin da aka rubuta da abin da aka bashi, gashi nan. Wasu abubuwan ana making references, ana faɗin wasu maganganun, kana ganin absolute contradiction within the system itself. Ya za a ci gaba? Mahir al-Mu'aiqli, Mahir da kuke jin shi, sabon limamin nan, wani yaro ne fa, shekarar shi 32 ne ko uku. Mahir hadda Qur'ani fa ba fagen shi bace, shari'a ya karanta, expert ne a shari'a. Amma garin karatun shari'a ne har ya haddace Qur'ani. Khirrijin abin nan ne, Ummul Qura, daga diploma ya fara, ya first degree, ya masters, ya PhD. Yana cikin limancin nan ne aka yi munakashar thesis ɗin shi ko dissertation ɗin shi na PhD, ya zama doctor. Amma an naɗa shi limamin Ka'aba, ba PhD yake da shi ba. Very young chap but blessed. To abin da nake so mu gane, sai mun yadda an samu wannan matsalar a cikin educational system ɗinmu na musulunci tukuna, sannan ranar farko ta gyarawan kenan. Shi yasa ku je ku samu jeren giyar kasusuwan farko da na yi a anguwar Magume na karatun littafin Hiqba, wanda na analysis game da ire-iren waɗannan makarantu da kuma irin wannan. Har nake cewa gaskiya rashin ina ne ya cancanta yasa muke goyon bayan yaran mu su je su karanta Islamic studies da Islamic law. Amma kai in ka karanta Islamic studies a nan Najeriya, kana haurawa Nijar, wannan university ta saye za ka rena kanka. Nan Nijar, idan kai karatun soro a nan ka gama, suna ce maka kai ne malami ko kai ne alarama ko kai ne gangara. Kana shiga nan ƙasar Chadi ko Sudan, wallahi za ka rena kanka. Ga sunan PhD holders, lecturers, some of them, if not all of them, professors. Za mu haɗu da su a wurin aikin hajji. Su ne suke karantar da Islamic studies a nan Najeriya, su ne suke karantar da law da sauransu, shari'a. Amma aka tafi taro, they cannot talk, they cannot present. Why? Because da zaran sun ga yanayin wurin kawai sai mutum ya rena kanshi, sai gane he is not up to date. Ka ce doctor ba za ka yi magana ba, professor ba za ka yi magana ba, sai ce akramaka Allah, tun da dai kun yi. Sai mu ce ai mu lasna min al-ir wala min an-nafir, we are not professors, we are just common researchers, students of knowledge. Ku tashi, ku ne za ku, this is your field. It's unfortunate. Me yasa curriculum ɗinmu da syllabus ɗinmu outdated, wretched? Don haka haka products ɗin su ma suke zama. To kun ji matsala ta farko. To kenan a haka yaushe za a yi wa addini kyakkyawar fahimta yadda za a iya gamsar da matasanmu? Sakamakon wannan sai matasanmu suka rena malamansu, saboda malaman gaba ɗaya tunaninsu ba tunanin da zai biya wa matasan buƙata ba ne. Wannan sai tsallaka da mu zuwa ga matsala ta gaba, ita ce mai alƙira'atu min alkutubi biduni muallim. Yaro ya ce duk malaman ma lalatattu ne, don haka bari ya ɗauki littafi ya karanta. Shi kuma littafi in ka karanta shi baka samu jagorancin malami ba, you cannot give a proper interpretation, rather you misinterpret. Don haka abubuwa sai su ta biyo baya, sai zama babu ethics na ilimi a cikin abubuwan da za ka rinka gudanarwa. Don haka jahilta ilmomi na shari'a. To kuma in har ana son a dawo ilmomi na shari'a na gaskiya ko, wallahi sai an cire bid'a, sai an cire san zuciya, sai an cire komai, sai kowa ya yadda za a yi gyara. Kowa sai ya yadda za a yi gyara.
Sannan kowa sai ya yi tahdidul hadaf. Me yasa ake ilimi ne? Ana ilimi ne don a samu certificate? Ana ilimi ne don a samu abinci? Duk waɗannan suna daga cikin matsalolin da suka ainihin tattaru suka tattare al'amari, sai koma gaba ɗaya ba ilmomin shari'a ake ba. Sai ka shiga cikin jami'a irin Ahmadu Bello ko BUK ko Dan Fodiyo ko University Ilorin ko Ibadan, sai ka je ka ga professor a Islamic studies, sai shigo zai karantar da ku, sai dube ku, sai ce, "Kartin banza, kartin wofi, ku duban ku, wai kun zo karatun musulunci, ku rasa abin da za ku karanta sai musulunci? Ku da wasu masu ƙoƙari ne, ba engineering za ku yi ba, da accounting, da medicine, da pharmacy. Yanzu kai duban ka, gwabjeje da kai, ka Allah matsa ka ba mu wuri." This is your professor wanda wai zai graduating ɗinka ya sa maka albarka, ya tsine maka tun ranar farko da ya shigo. Yaushe karatu zai albarka? Kenan shi kanshi yana bayyana maka a fakaice cewa nadama ya game da karatun. Sakamakon haka sai ka samu kalmomi na zindiƙanci suna fitowa daga lecturori na Islamic studies, daga lecturori na Arabiya. Alhamdulillah, amma ba dukansu ba ne fa. Amma abin takaici ne a samu koda mutum ɗaya wanda yake professor ne a Islamic jurisprudence ko Islamic studies ko Arabic language ko literature yana condemning Arabiya, yana condemning ɗinka don ka zo za ka karanta. Me yasa shi ya karanta? Kuskuren rayuwa yake so ya ce? Addinin musulunci? Yau akwai da yawa ɗalibai waɗanda suke undergraduate suna Islamic studies, amma kullum za a gan shi da littafin economics da handout na 'yan business admin, saboda me? Yana suturce kanshi cewa shi economics yake karanta ko business admin. Jakar shi kuma fa ita ce take ɗauke da handout na Arabiya. Wannan ku saurare ni sai na zo cikin laccata wadda ne muku alkawarin zan yi ta ba da jima wannan ba zan yi ta, da na sanya mata "In kun san wata ba ku san wata ba". Na ɗaya daga cikin abubuwan da suka bullo mana, suna yakar mu within ourselves, by ourselves. To lalacewa ta ilmomin shari'a da gurɓacewa da lalacewar makarantunmu, ka tafi ƙasashe irin nan Libya ɗin da nan kurkusa, ka shiga nan Nijar ɗin, ka je wannan makarantar da nake faɗi, Islamic University da ke Saye ko Uganda, malaminka yana karantar da kai ne maka addu'a, ne maka fatan alheri, yana taimaka maka, yana baka shawarwari, yana alfahari da kai. Mahir da nake gaya muku, ba da jima wannan ba aka tattauna game da thesis ɗin shi, aka ba shi PhD ɗin. Da ya zo zai sai da ya fashe da kuka, ya ce ya so a ce mahaifin shi yana wannan wurin a ranar, amma mahaifin ya rasu. Amma sai ce supervisor shi ya yi mai abin duk da ya kamata mahaifin shi ya mishi, kuma har yi mai ƙari abin da ko mahaifin shi ba zai iya mai ba. Ya ce don mahaifin shi ba malami ba ne. Supervisor dattijo ne, wani professor. Haka muke ji game da malamanmu da suke graduating ɗinmu, ko kuwa they declare us enemies? We have to look at this. Wannan fanna magana ɓangaren addinin musulunci, shari'ar musulunci, larabci da sauransu. Ha, fa ma baluka bil handasa wa tibbiya wa saidaliya? Me kake tunani game da engineering, medicine, pharmacy da sauran all sort of philosophies? Allah ya kiyaye. Wannan ya taimaka jama'a. Saboda haka wannan fitinan na daga cikin abin da ya taimaka mata, rashin ingantaccen ilimi na addini. Mu mun zauna da matasan nan, mun ga suna fama da haka. Na taɓa gaya wani babban mutum a Maiduguri tun wajen shekaru 8 da suka wuce. Na ce zan zo garin nan in kafa reshen Darul Hadisi Salafiya, saboda matasan nan a karantar da su ilimi mai nagarta. Daidai irin wannan lokacin na rinka magana a Yola, ga matasa amma ba a karantar da su ilimi. But the most unfortunate is su kansu malaman ba su ma gane wai menene ake nufi ba, wai sai su ɗauka wai tara matasan nan da ake ana wa'azi ana takabbara wai shine karatu, wai tafsiri da ake na magariba, wai wa'azin ƙasa, wa'azin mako, wai wannan ne karatu.
In ka ce kuna koya wa matasan nan ilimin aƙida a cikin littattafai, fiqihu, ilimin hadisi, ilimin tafsiri, lughal arabiyya, tarihi, kuna koyar da su mustalahul hadith, usul al-fiqh, Islamic sciences. Ha, sai malamin ya ce, "Hagar maka lawo, wannan ai sai irin ku." Kef? Saboda haka sai ya zama over the years ga matasa turb, amma babu karatu, babu ilimi ingantacce. Sannan sai abin da zai biyo baya shine kamar yadda na faɗi, alqira'atu min alkutub biduni muallim. Matasa sai suke ta ɗaukar littafai suna karanta, ba malamai waɗanda ke fassara musu. Yanzu wannan matashin da kaji yana jawo Jabir ayoyi, ba malamin da ya karantar da shi fassara ayar, ya iya karatun ayar ne, shi ya fassara ta da kanta da kanshi. Da ya haɗu da malami, sai malamin ya ce, "A ba haka ake ba, karanto farkonta, karanta ta bayanta." Da ya karanta sai ce, "Kaji, ba akan musulmi take ba, akan kafirai ne." Sai ce, "Algafata malam, na kaga da ya ɗauka ne kawai ya buɗe." Duk matashin da ka same shi a Najeriya, tun daga ƙungiyar 'yan Shi'a da ƙungiyar 'yan Brothers da ƙungiyar 'yan Boko Haram, zaka ji ya haddace maka ayoyi guda uku. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, humuz zalimuna, humul fasiquna. Yana jijiyar wuya. In ka ce mai saurara, buɗo min da take a Qur'ani, bai sani ba. Me malamai suka ce game da ita? Bai sani, bai sani ba. Ya haddace ne garin zafin kai da ɗumin ƙirji. Wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba kafiri ne, azzalimi ne, fasiki ne. Ce Allahu akbar, sai ga wani ya faɗi ya suma, wai imani ya shige shi. For where? Ko kun fahimta jama'a? 1980 ko 1982, Basawa Teachers College, wani ya miƙe matashi haka yana jawo wa nabazuhu wara'a zuhurihim, wara'a zuhurihim, yana haka wara'a zuhurihim har ya faɗi saboda imani. Wa ya gaya ma haka ake fassara Qur'ani? Likita matasa ya buga kansu, ba zai iya buɗe maka tafsiri ko ƙwaya ya karanta ba, bai san ilimin ba. Alqira'atu min alkutub. Wannan sai ya ja ɗaliban suka yi malamai tawaye, sannan kuma suka zo suna mummunan zargi ga takalidanci. Na'am, takalidanci ba wani malami da zaka makala kanka cewa lallai sai shi ka rufe idanka. Akwai ka'ida game da takalidanci, akwai yadda ake bin malamai, akwai yadda ba a bin su, akwai yadda ake abubuwan, yana da ka'idoji. Amma sai ya zama waye ya koya musu? Ba wanda ya koya musu. Naka littafi irin littafin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Muqaddimar Sifatus Sala, matasan nan ba su je sun zauna an koya musu ba, sai suka yi violating karatun da ke ciki. Thereby sai suka jawo Muhammad Nasiruddin Al-Albani mugun bakin jini. Ce ai littattafan Albani suke karanta, ai su Albani ne suke dora su. In kuma ka koma sai ka ga shi kuma Albani yana nuna musu kuskuren abin da suke akai. Sun ɗauki littafin shi ne kawai sun karanta, ba su je an koya musu ba, don haka sun yi misinterpreting concept ɗin gaba ɗaya entirely. Ba su fahimci me ake nufi da takalidancin ba, balle zargin takalidancin. Don haka jama'a kun ji na biyu. Abu na uku, takhalli kathirin min al-ulama'i an al-qiyam biwajibihi. Na daga cikin abin da ya haifar da wannan fitinar a duk duniya, musamman a Najeriya kuma, shine malamai da dama daga cikin malaman musulunci ba su tsayu da yin abin da ya kamata ba na karantarwa da nasiha da wa'azantarwa ga jama'a da masu mulki, da kuma ƙoƙarin nuna wa jama'a yaya fuska al'amura suke. Ina mai faɗin haka, amma ina fitar da Malam Abubakar Mahamudu Gumi akan haka. Malam Abubakar Gumi uba ne, ya karantar da mu, ya fassara mana, ya nuna mana, mun yi kuskure ya gyara mana, za mu hallaka ya ƙoƙarin jawo mu. Masu hankalin cikinmu sun bi maganar shi, Allah ya kuɓutar da mu. Wawayen cikinmu kuma sun hallaka. Mutum nawa ne irin Abubakar Gumi waɗanda suka tsayu tsakaninsu da Allah suke ƙoƙarin a karantar da matasa, a nuna musu kaza? Akwai lokacin da wannan matsayin na Abubakar Gumi ya fusatar da malaman Najeriya, suka gayyace shi taro Kano. Dama kawai ashe sun gayyace shi ne don su ci mutuncin shi. Suka rinka miƙewa ɗaya bayan ɗaya su ne mai zagi na ashariya da maguzawa.
Cewa ya je ya haɗa kai da yara 'yan iska, suna cin mutuncinsu, suna kaza, suna kaza. Duk suka gama, aka ce miƙe jawabi, ya ce ba abin da zai ce, addini na Allah ne. In Allah ya nufi zai ɗaukaka addinin, zai ɗaukaka addinin. Shi kenan. Malam Abubakar Gumi da kan shi wannan bayani. Me biyo baya? Kasantuwar Malam Abubakar Gumi yana tsayuwa da yi wa matasan nasiha, da yi musu addu'a, da nuna musu abin da ya dace. Da haka babu malamin da yake da kusanci da matasan da nuna musu me ya dace a ƙasan nan irin shi Malam Abubakar Gumi din. Lokacin Shagari, ai Shagari ya ba da izinin Paparoma ya shigo Najeriya. Akwai wasu matasa da suka yi gungu, suka ainihin tafi domin su je su tattauna da Malam Abubakar Gumi. Suna so su ɗauki mataki na tada ruɗani da hayaniya, amma Malam Abubakar Gumi ya zaunar da su, ya nuna musu a'a. Da shi da Shagari suka zauna, domin ga kalmar matasan. Kaset ɗin yana nan a makarantar nan tamu, na taɓa fitar muku da kaset ɗin. Na sanya wa kaset ɗin Gumi. Suka ce, yaya kai kana abokin Shagari yana shugaban ƙasa za ka bar Shagari ya shigo da Paparoma ƙasar mu ta musulmi? Sai ya ce gaskiya ne, amma bari ku ji yadda aka yi. Taro muka yi da su. Suka zo suka same mu, suka ce suna so su goyi bayan mu, mu musulmi, Shagari ya zama shugaban ƙasa. Amma suna da matsaloli guda biyu zuwa uku. Matsalar farko ita ce suna tsoron idan Shagari ya zama shugaban ƙasa za a tirsasa musu su zama musulmi. Matsala ta biyu ita ce suna ganin ba za a ba su damar su yi aiki da addininsu yadda suke so ba, har ma ta kai ga su shigo da shugaban addininsu na duniya. Shagari ya ce a'a, a zauna a rubuta ta yarjejeniya. Ba za a tirsasa musu su ba addininsu na Kirista ba, kuma za a ba su ‘yancin su yi addininsu, kuma za a yi musu izini su shigo da Fafuroma. Malam Abubakar Gumi ya ce yana daga cikin waɗanda ya halarci wannan yarjejeniyar. To kar ka manta, Nigeria Republic ce, siyasa ce. Ba kai kaɗai ne Bahaushe a zaune a ƙasar ba, kai kaɗai ne musulmi ba. Kana buƙatar wasu abubuwa wurin shi, shi ma yana buƙatar wasu abubuwa wurinka. Ba zai yiwu kai mai da shi bawa sai yadda kake so ba. Dole shi ma yana da ‘yancin ya ce shi ma ga nashi tunanin. Ai akan haka aka yi wannan amalgamation ɗin. Saboda haka malam ya ce mun yi ƙoƙarin cika musu alƙawari ne. Ya ce me kuke tunani muka saba musu alƙawari? Muka ce ba za su shigo da Fafuroma ba bayan an yi a rubuce. Sai wannan matasa hankalinsu ya kwanta. Malamai nawa ne suka bai wa matasa dama irin wannan? Ba mu san su ba a zamanin Malam Bakar Gumi. Sannan a fito ana karantar da mutane abin da zai amfane su. Shugabannin a faɗa musu gaskiya a sirrance, in ta kai buƙata ta kama a fito a bayyana. Ba wanda yake sai Abubakar Gumi. Je ka ka gani, waye bai amfani da malanta ya tara duniya ba? Shi kaɗai ne, ba da gida sai wannan da yake ciki. Ba abin da ya mallaka sai gona ƙwaya ɗaya, bata daɗe aka raba wa 'ya'yan shi ita ba, ga ta nan a Rigacikun. Iya abin da ya mallaka kenan. Sauran me ba su tara ba da sunan malanta? Sannan waɗannan hidindimu suke wa jama'a na abin da ya shafi tsayuwa da abin da ya zama wajibi a kansu? Shagari da kanshi sai da ya faɗi cewa mafi halin tashin hankali da yake samun kanshi shine in aka ce mai ga Abubakar Gumi ya zo ofis ɗin shi. Amma fa Abubakar Gumi classmate ɗin shi ne. Ka san ku classmate ɗinka ko me ya zama baka shakkar shi galibi. Ko me ya zama baka shakkar shi. In ga za ka iya tsikarin shi. Classmate ɗina ne, wani professor ne yanzu a BUK, wata ran na gan shi. Akwai wata shigantaka da yake da zungure sai ce a karar kalla na ce kai, ka je gidan rediyo ka sanar da mu ne ka ce a karar kalla yanzu ka zama professor. Ba ruwana, shi professor ne, ni classmate ɗina ne. Ko kun fahimta jama'a? Sau da haka menene zai biyo baya? Ya ce gaban shi na faɗuwa in ya ji an ce Abubakar Gumi ya zo, ya ce don ya tabbatar to ya yi wani abu ba daidai ba ne, mala ya zo ya mai wa'azi ne. Ya ce amma duk wanda aka ce ya zo rai sai ce ku tsai da shi a nan waiting room.
Me ya zo nema? Takin zamani, sai ce ku bashi. Buhun shinkafa ku bashi. Motar shi ta tsufa ku bashi. Ana raba filaye a unguwarsu ku bashi. Ce ya san ba sa wuce waɗannan abubuwa. Ya ce amma aka ce Abubakar Gumi, ya ce wani lokacin sai miƙe tsaye, sai ce ku ce shigo. Da ya shigo sai ce alga ta malam lafiya dai, sai ce a to mu zauna mana. Sau da ya gane ba abin hannun shi ke so, gyara ake so a yi. Attajiri irin wa? Irin Cancangi. Je kaka ga yana karrama shi ko bai karrama shi, ya gane ba kuɗin shi yake so ba. To malamai idan suka samu failure, ba su yi abin da ya dace su yi wa al'umma ba, ba su yi wa ɗalibai abin da ya kamata su yi ba, to dole za a samu burtsewa ta ɗalibai. Malam Bakar Gumi, lokacin da aka tattara wasu ɗalibai daga nan ABU 1970s, aka kore su da wasu ma'aikata, ya kai gwauro ya kai mari, ya zauna da matasan, ya zauna da hukumomi, an gaya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. A daidai lokacin da wasu malamai suke ce waɗannan matasa da ma'aikata 'yan iska ne, ku rabu da su, 'yan iska ne. Malam Bakar Gumi ya ce a zai zauna da su. Ku ya aka yi kuka kaza, ya aka yi kuka kaza, ya aka yi kuka kaza? To ku bari, ba haka ba ne, ga yadda abin yake, za mu je a yi magana da su, gashi gashi gashi. Haka ya rinka kai goro yana kai mari. Abin da ake so kenan malamai su yi. Waɗannan matasan da suka zo, abin da ya faru kenan. Malaman ɗariƙa a ƙasar nan ce mana suka yi 'yan Boko Haram 'yan Izala ne, don haka ba ruwansu da su. A ba ruwansu da su. Nasiha ba za su iya musu nasiha ba don su 'yan Izala ne. Dattijo Malam Abba Aji, Allah ya lulluɓe shi da gafara, zai aika musu su zo. A to ku na ji za ku yi kaza, eh a'a, kada ku yi haka, ai wannan ya saba wa kaza, ya saba wa kaza. A gabana an yi haka akalla so uku. A gabana a ƙofar gidan Malam Abba Aji an yi haka. Sai ce Malam Albani, tun da ka zo na ga yaran nan kai ma suna saurara maka, bari akwai wani abu da na ji, kai wani eje kaka ce su wani su zo. Sai su taudu sai su zo. To na ji labarin za ku yi kaza, za ku yi kaza, na san kuna girmama ni, ni babanku ne, na gode. To kuma kuna mutunta Malam Albani ma, shine nake so za mu haɗu mu tattauna. Me yiwa ni karatu na bai kai ba ne. Cikin lumana. Amma mahaukacin banza ka ce aje a kashe su. In an kashe su, wasu za su taso da suka fi su zafin ra'ayi akan wannan, da suka fi su yawa. Za ka iya controlling wannan? Wa ya gaya maka ɗanka ba zai shiga ciki ba? Wani babban jami'in tsaro wanda yanzu da nake magana yana kurkuku in suspicion of what they plan for themselves. Yanzu yana kurkuku, ni da shi yake gaya mini. Ya ce sun yi sharri kuma sharri ya ci su. Na ce kamar yayi ce ranar farko da bom zai tashi wuri kaza da ɗan shi ya tashi. Na ce Allah ya ji kanshi. Daga bakin shi na tattara report ɗin, yana nan na watsa su a net. Abin da nake so ka fahimta ya kai ɗan uwa, wallahi mu ba ma goyon bayan a kashe kowa, amma we have our own techniques, we have our own intelligent, intellectual mode of approach. Kowaye za mu iya zama da kai shine ka ji na kawo maka malamanmu, malaman farko, malaman sahabbai. Na kawo muku qadiyya ta Ibnu Abbas. Su 6,000 ne sun taru sun ware kansu a wani gida, suna shirin za su je su fara kashe mutane. Ibnu Abbas ya ce zai je ya zauna da su. Ya je ya zauna da su kuma an yi nasara. Da yawa daga cikinsu an dawo da su kan hanya. It was indeed a credit ga sahabbai, and it is indeed a credit to our methodology, the Salafiyun. To malamai dole su tashi su yi abin da ya dace. Ku jawo matasa jika, ku karantar da su, ku gyara musu kurakuransu, ku saurare su, ku ji meye tunani irin nasu. Yanzu Jabir bai bar matashin na ya kawo aya ba? Sai da ya kawo aya ya gama fassara ya kaza, sannan sai fara bayyana mishi kurakuran. Kai yanzu da ya zo zai magana ya ce jahilin banza, uban ka ma mu muka karantar da shi, malamin ka je ka tambayi limamin an ka yi shiru, ba za ka yi magana ba, tashi ka ba mu guri, ja'iri. Shikenan da kai zai fara. Yes, of course you didn't allow him to express himself.
Ba shi bayani me manufar shi, me fahimta. Don haka dole ne malamai su yi abin da yake wajibi a kansu. Wajibin malamai kuma nau'i biyu ne ta wajen karantarwa. Akwai karantarwa ta musamman ta waɗannan matasan, saboda matashi ne, shekarar shi 17, shekarar shi 15, shekarar 18, yana da lokaci, yana da ƙwaƙwalwa, yana da kaza. Danna musu karatun Sahih Bukhari, sanya musu karatun Nailul Autar, sanya musu Alfiya ta Ibn Malik, ɗauko littafin Ma'rifatu Ulumil Hadith ka sanya musu na Hakim, ka jibga musu karatu, ka ce su haddace. An tashi ƙarfe 10 na safe, sai ka ce ƙarfe 2 na azar ku sake dawowa. An tashi, sai ka ce bayan magariba ku dawo. An tashi, sai ka ce to shikenan, ƙarfe 2:30 na dare ku zo, muna da karatun Almuhalla ta Ibn Hazmin zuwa ƙarfe 5 na asuba. An aka yi sallah, sannan kowa ya kwanta. Ba zai tunanin fitina? To ka ba su shekara 3 haka, shikenan sun zama malamai, shikenan an yi maganin fitina. To amma ba ruwanku da su, kun bar su. Su ne ma malaman, su suke karantar da yin islamiyya, su kuma ba updating karatunsu. To duk abin da ya fahimta sai fesa wa matasa. Kafin ku lura, sai gashi duk sun yi taking over na makarantun Izala da makarantun Ahli Sunna. Me yasa? Malaman suna can Abuja neman AC mai sanyi da neman kuɗi da sake mota da kujerun hajji da umara. Before you know it, sai gashi duk makarantun Izala gaba ɗaya an juye da su ake wannan amfanin. So dole ne malamai su tashi su yi abin da ya dace. Na biyu, karantar da mutane. Karantar da mutane nau'i biyu ne. A sanya littattafai ɗibga ɗibga irin wannan yana daga cikin tafarkin malaman farko. Shine kaji abin da Jabir yake. Su Jabir ba su buƙatar littattafai, don su sun zauna gaban Annabi sun haddace da kansu. Mu kuma yanzu muna buƙatar mu sanya musu littattafai. Sannan public lectures waɗanda za su creating awareness on politics, social, economical, da kuma educational aspect na rayuwa, spiritual aspect na rayuwa da komai. Sannan a samar da youth contact and da'awa. Waɗannan matasa da ke ƙarƙashin gada Kubanni ba tsinannu ba ne, ba 'yan iska ba ne, 'ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, 'yan uwanmu ne. Yanayi ne ya kai su ƙarƙashin gada Kubanni suna shaye-shaye. Mai yiwa kai kana da laifi, mai yiwa ni ina da laifi, mai yiwa dukkanmu muna da laifi. Mu je mu ɗibo su, mu zaunar da su. Ya aka yi ba ma ganin ku a kaza? Kai ya aka yi? Kai ya aka yi kaza? Kai ya aka yi da kaza? Ba sai gwamnati ta sa ka ba, kai malami, ina faɗin daga cikin ayyukan responsibilities da ke kanka as malami, abin da ya dace kenan. 1984 na gangara da babur ɗina cikin gada Kubanni ɗin nan, da gangan na je da mashin, da gangan kuma na je a guje, na dira a guje daidai lokacin suna hawo saman gada, 11n dare. A zuwa ƙwace takalminka, a ƙwace agogo, a ƙwace hula, a ce zara ta ci. Kana da magana? Sai ka ce a'a. Sai a ce to wuce. To taka ta yi kyau kenan, ba haka ba a kokkoɗa maka mari sannan a ce wuce. Da babur ɗina na dira 1984, ba ni manta, June pur na sauka da mashin ɗina, sai suka taso, wannan yana layi, wannan ashe wani ya gane ne, ya ce alaga ta mala ya haɗu malam, kuma yau kai ne anan? Nace sosai. Nace ana ta karatu ne ba kwa zuwa, shine nace bari in zo a yi muku naku ana. Sai malam, malam, shikenan. Haka ka je ka gani, akwai wannan taron yanzu a ƙasa Kubanni? Babu. Tun daga wannan lokacin muka watsa su, ba da duka ba, ba da zagi ba. Amma sarkin garin na ya taba zuwa da motar shi lokacin da fitina ta yi fitina, da aka zaya da ya leƙa sai ce to waɗannan sai addu'a, suka koma. Haka ne musu ayola Jimeta, na je na shiga cikinsu, muka saba da su, nake mu'amala. Naka duk abin da ya zo, ko na yi tafiya, sai su bugo min waya: "Alaga ta malam, ka ji abin da aka ce, mai malam zai ce?" Sai in ce eh, to dama ina nan zuwa gobe, ku taru. Kafin ka ce wani lokaci, mun je wa'azin Izala na ƙasa ɗin nan kwanaki da aka yi, suna nan sun gyaru, sun zama mutanen kirki, suna sana'a, suna karatu, suna ilimi. Shine ƙungiyar Center for Islamic abin nan menene Trust, menene CIT, suka zauna aka yi wannan tun Malam Abba Aji yana da rai, muka kira shi daga Maiduguri, aka rinka bin anguwa anguwa.
Project ɗin sunan shi kenan in English, Youth Contact and Da'awa. A haɗu da matasan nan, a tattauna da su, a jawo su, ya za a aiki da su. Ba 'yan iska ba ne, yanayi ne ya kai su. Sayyidina Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu 'yan kulab ne, zuwa ake a sha giya, a fito ana tambele, a terrorizing mutane. Annabi bai yi musu kulhu wallahu kafa uku ya tsine musu albarka ba, sai jawo su a jika, ya gyara su. Daga ƙarshe su suka zama al-khulafa'ur rashidu. Manzo Allah ya ce a kwaikwaye su, su ne mutanen kirki. A jiya sun fi kowa lalacewa a duniya, a yau kuma sai ga Allah yana kiransu ula'ika hum khairul bariyati. Saboda me? Manzon Allah ya yi application a cikinsu na me? Na methodology na salaf. Ba duka ba ne, ba zagi ba ne. Kaji irin yadda ake karantar da su ake. Malamai, ina 'yan mata? Ku rinka tattaro su. Magume tana cike da yara, an turo su daga ko'ina, sun tosi polytechnic. Gaskiya Layout tana cike da irinsu. Sai ku zauna da su, ku saurare su. Wani yana neman kaza ne, wani yana neman kaza ne, wata tana neman kaza ne. Ku saurare su as malamai, ku saurare su. To amma guluwi da zaƙewa ya kai kyamarsu kuke, kuna cewa waɗannan yara 'yan iska, mazinata, wannan yarinya 'yar iska tana yawo tsirara. Ok, ma ga sanda mala'ika zai zo ya gyara ta, ma ga sanda Allah zai turo mashi annabi. Me amfanin malantaka? Me za ka yi contributing to the society? The youth, me za ka yi contributing gare su? Ka tafi yanzu nan Kadarkon nan na PZ inda ake sai da GSM ɗin nan, tun ƙarfe 6 na asuba, wata ran tun ƙarfe 5 za ka same su suna tsaitsaye, wasu suna tsugune. Ba abin da za su yi ne, ba inda za su je, nan ne suka fito. In ka zo ka ba su naira 5-5 ko naira 20-20 ko 200-200, ka ce to kun ga waɗancan, eh, sun yi ridda, duk wanda ya kashe su aljanna, waɗannan kafirai ne, aje cikin. Ka duba, yana nan akan YouTube na intanet, sojoji sun kama wani yaro a Maiduguri, yaro ɗan ƙarami. An ce to kai, eh, me kake ce? Ya shiga Boko Haram aka ya bayyana. Mutum nawa ka kashe? Ce shi mutum biyu ne ma kawai ya kashe fa. Wai yana faɗi shi bai ma kashe da yawa ba. Dawa dawa? Ya ce akwai wani malamin makaranta da wani baba can. Ka san su? Ya ce bai san su ba. Me suka yi maka? Ya ce bai sani ba. An nuna ne, an ce kaga wancan, eh, to harbe shi. Kaga wancan baba, eh, harbe shi. Me yasa? Ma'aikatan gwamnati ne. Shi kuma fa shi ma ma'aikacin local government ne, agric department. Eh, ya ce shekaran jiya ma alert ya shiga, kuɗi ya shiga, an biya kuɗi. To kana aikin gwamnati, eh, kuma aikin gwamnati ce, to haka aka ce a yafe mishi kawai haka. So look at it. Failure ne na malanta. Malamai, dole ku yadda ba ku yi abin da ya dace ba. Malamanmu ma ba su ma san me yake faruwa ba. Akwai babban malami a ƙasar nan, fitinar Shi'a ta yi kamari, na same shi muna hira. Abin da ya ce min, shi bai san ana Shi'a a Najeriya ba, bai san ana Shi'a a Najeriya ba. Ko mun fahimta jama'a? Bai san ana yi ba. Lokacin da muka zauna a Radio Najeriya Kaduna muka yi live program, malamai ne ga sunan tattare da mu. Haka kawai suka yi suna kallo na a studio din. In an zo an ce to algawata malam, me zaka ce? Sai ya ce to so bai ma san me yake ce, kana jin gasu malam Albani suna ce ba mu sani ba. Da aka kira mu wani taro, Jama'atu Nasrul Islam, sarkin musulmi, sarkin wani, duk aka kira sarakunan nan da malamai. Wannan malamin sai ya kira ne ya ce malam Lawan, na ce mishi akramakallah. Ya ce wallahi duk wanda ke wurin nan bai san fitinan nan ba, kar ka yi shiru, ka yi magana. Ya ce ba wanda ya san fitinan nan. Ya ce wallahi ba wanda ya santa. So magana an taru a tattauna ya za a yi, ba su ma santa ba, ba santa ba. Why? Because they were not active. To dole ne malamai su yi abin da ya dace. Na uku, na huɗu afwan, shuyu'u dhulm wa tahakum lil qawanin al wad'iyya.
Na daga abin da ya ƙara tunzura matasan nan suka zama yadda suka zama, yaɗuwar zalunci. Wasu da yawa matasan nan sun shiga cikin tafiyan ne saboda frustration. An zalunce shi, an wulaƙanta shi, an yi mai kaza. Sannan da kuma hukunci da ɗagutanci, hukunci da dokar da ba ta Allah ba, ta ƙara taimakawa wajen tunzura matasan nan. Mutane suka rinka fitowa suna kalmomi na kafirci. Shari'a da aka ce shari'a da the so-called political shari'a, amma how many Muslims suka yi attacking ɗinta? How many governors suka iya implementing nata? It's unfortunate. It was indeed unfortunate. To, zalunci a cikin mulki da hukunci da dokar da ba ta Allah ba ta taimaka wajen tunzurar matasan nan da kuma samun kansu a halin da suka samu kansu. Wani matashi ya faɗi, was very vocal, ƙarara, ya ce kuɗin da aka sace namu wanda za a gyara makarantu, mu je mu makarantu, aka koma aka gina manyan gidaje da wuraren sana'o'i, mu kuma aka turo mu muna sai da bumburutu, man fetur a bakin hanya. To za mu je mu ɓata waɗannan kuɗin yadda mu ba mu amfana ba, to su ma waɗanda suka sata ba za su amfana ba. An fahimta jama'a? To zalunci, dole ne masu mulki su daina zalunci, sarakuna, dagatai, hakimai, ma'aikatan gwamnati. Sannan duk wanda aka zalunta a tsayo a kwato mai haƙƙin shi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu abin da ya faru a nan jihar Kaduna, April election 2011, babban dalili ne da ke nuna maka wannan. An kwashi mutane based on ba su goyi bayan jam'iyya kaza ba, an yi musu sharri, an je an zuba su a ɗaki ɗaya wajen mutum 500. Sai aka koma ma ana ce musu wai NCPC. I was there present with them. Ina kurkukun a lokacin. Ni ma an yi min sharri. Me yaran suke cewa? Su yaran sun gamsu ma suna cewa, "Malam, in mun fito za mu zo ka saka mu a Boko Haram ɗin don Allah." Suwa suke wani da rarrafe ma yake zuwa gabana yana roƙo don Allah, shi yana so ne don Allah in an fita zai zo a saka shi, zai yi kaza da kaza da kaza. Yana ce musu, "A'a, ba haka za a yi ba, ba haka ba ne. Mu ba 'yan Boko Haram ba ne, mu ahli sunna ne, sai dai muna gwagwarmaya, mu ma ba mu yarda da a yi zalunci ba. So manufanmu ɗaya da ku, sai dai mu muna wa'azi ne, ku kuma ba wa'azi kuke ba. Amma ba shiga Boko Haram ne solution ba. Ya za ku yi sana'a, ya za ku yi ku shiga makaranta?" Suka ce, "Ina sana'ar, ina makarantar, ina me, ina me, ina me?" Muna ta yayyafa wa zuciyarsu ruwa. Before you know it, zuciyarsu ta huce. Yanzu suna ganin ba su da wanda zai gaya musu a wurin su yarda sai ni. Look at the services da muke rendering to the society, to the government itself. But look at how they pay it back to us on the negative side of it. Sannan at-ta'wilatul khati'a li ba'd ara'il mufakkirin al-muslimin al-mu'asirin. Akwai wasu mutane da ba malamai ba ne a zamanin nan, amma sun iya larabci. Suna da eloquence of speech, they talk, they speak. Sun iya magana, sun iya kalmomi da suke jan hankalin matasa. Waɗannan irinsu sun taimaka wajen ruruwar wuta da kuma lalacewa al'amari. Wasu rubuce-rubuce da yawa waɗanda Sayyid Qutb suka yi da su Hassan al-Banna da makamantansu, da makamantan wasu kalmomi da suka rinka fitowa daga bakin mutane a ƙasar nan tamu, irin su Ibrahim Zakzaky da sauransu. Matasa ba a karantar da su ba, a sa su su fito layi suna rawar banjo, ana sai mun ɗauko shi, sai mun ɗauko shi, sai mun ɗauko shi, sai mun. Duk wanda daga cikinsu mistakenly ya je ɗaukan karatu a wurin wani malami, shikenan sai a ce an yi discharging ɗin shi daga duties. Ba a son shi saboda me? Ya je yana karatu wurin malaman Yahudawa. Sai da aka waye gari duk matashin da yake tafiya tare da Zakzaky, sai da Zakzaky ya ga ya kankare mishi kaf ganin darajar wani malami.
Sakamakon haka sai zama kawai shi kaɗai za a saurara, shi kuma ba karatu yake ba, ba karantarwa yake ba, lacca ce wadda zai je ya saurari BBC da VOA da CNN, ya zo ya tara 'ya'yan mutane, ya sa alkyabba da wani rawani na shedan, ya zo kawai yana buga kan 'ya'yan jama'a. Amma karatu fa juye ban ƙwarya ta. Da muka fara jefa mishi challenge a cikin MSS shine wai sai a ɗibi matasa sai a tafi daji, wai sai a ce za a yi karatun Riyadu Salihina, za a yi karatun Muwatta, za a yi karatun littafin Jundullahi. Muka ce a yi, in aka je kuma sai a tara matasa, sai a zauna, sai an yi tsu, sai a ce Manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce. To ne ce Allahu Akbar. Haka haka ake karatun fa. Da ƙalubale yawa, wai shine yanzu ya fara tafsiri. Ku ji tafsirin me ake karantawa. Ana karanta tafsirin? Ga tafsiransu na Shi'a, Majma'ul Bayan, Al-Mizan, ga su nan duka. Ana karantawa? Ba karantawa. Matasan mu during 70s zuwa early 80s sai suka ɗauki Zakzaky malami ne. He cheated on the Islamic community. He cheated on the Nigerians as a nation. Yaranmu suna engineering, suna medicine, suna pharmacy, suna da 4 points, za su fita da first class, second class. Aka ce musu karatun boko kafirci ne. He was among the first set of Boko Harams. About 84 of them suka fita daga jami'o'in Najeriya, suka je suka taru a Jami'ar Bayero da ke Kano, BUK, Old Campus, a nan cikin masallaci. We were there present. Suka zo suka zauna, suka ce sun daina karatun boko, kafirci ne. Akwai ɗan anguwar mu, Sabon Garin Zaria, Benin Street, ga gidansu nan, da kaje gidan farko daga hannun hagu zaka shiga Benin Street. Yana karatun medicine 300 level. 2 years to his graduation, ya koma yana yankan farce a kasuwar Sabon Gari cewa karatun boko kafirci ne, shi yanzu halal ɗin shi zai ci, shine yankan farce. Aka yi mana cikin da ba uba, matasanmu shi kenan aka ruguza mu. To ire-iren waɗannan su ma sun taimaka, ina son ku gane wannan. Don haka 1994 ko 96, sorry, 1994 ko 96, ɗayan biyu, ina cikin masallacin BUK wannan lokacin ma. Ranar Dr. Ahmad yana da karatun Bukhari da la'asar, da safe Zakzaky zai zo. Waɗancan matasa yanzu sun dawo cikin taitayinsu. Wani ya shekara 40 yanzu, wani ya kai 45, wani yana 39. Suka ce the same Zakzaky da ya sa suka yi withdrawing daga makarantu shekarun baya shi zai zo lacca. Suka ce yau sai su ko shi. Duk bishiyar da ke kewaye da masallacin sai da suka tsinke ta, suka mai da ita dorina. Da ya zo ana cikin lecture, I was there, a cikin masallacin, yana cikin wannan lecture tashi. Wani ya kukan kura ya ce ƙarya kake, ya faɗa tsakiya, sai wuri ya hargitse. A guje ruga da gudu ya hau minaret ta masallaci a guje. I was there present. Bayan an kwantar da tension ya sako, Malam Ilu mai recording cassette ɗin Dr. Ahmad shi ya bashi ƙoƙo ya fitsari nan take saboda firgici. Allah ne shaida, a gabana aka je kaka tambayi Malam Ilu. Malam Ilu shine zaka jin kana jin cassette ɗin Dr. Ahmad, zaka je na kabbara yana Allahu Akbar. Shi je kaka tambaye shi, yana nan da ran shi. Waɗannan matasan suka ce saboda ya cutar da su, ya ƙware su. Ko kun fahimta? To amma ya za a iya reversing wannan ƙwarar? Wannan ya taimaka wajen samuwar wannan. Sannan intisharul fasadi bainan nas, yaɗuwar barna tsakanin mutane ta taimaka matasanmu da wajen waɗannan abubuwan. Barna tana yaɗuwa, a zo a buɗe gidajen karuwai, gidajen giya, sarakunan mu ba sa magana. Lamiɗon Adamawa Muhammadu Mustapha, kakan Barkindo wannan na yanzu, kakan wannan baban wancan da ya rasu, hana waye idan la'asar ta yi mace ta fito kowace iri ce.
Illa asar ta shi kenan babu fitowa. Sarkin Zazzau Jafaru ɗan Isiyaku a nan Zazzau, idan ya ga namiji da mace suna tafiya ko aka bashi labari, da la'asar yake fitowa ran gadi. Zai kwantar da kai ya sa a yi maka bulala 10, don me kake jerawa tare da wannan matarka ce mai haɗa ku? Sarkin Kano Usmanu a zamanin shi aka daina baiwa mata landed property, gida ko makamantansu, saboda in aka bata gadon gida ubanta ya rasu, sai ta koma in mijinta ya bata mata sai ta dawo sai ta zamanta a gidan. Daga nan aka fara samun magajiyar karuwai. Duk waɗannan kyawawan misalai ne na sarakunanmu waɗanda suka rinka faɗa da ɓarna da masu mulkinmu. Yanzu ku duba anguwa irin wannan tamu, sai mutum ya zo ya sai fili, sai gina gida, sai ɗakuna 10, sai ɗibi ‘yan mata riɗa-riɗa sai ba su, sai ta karuwanci da fasadi. Babu wata majalisar sarki da za ta yi kwashin wane ne wannan, babu hukumar jami'an tsaro, babu kowa. Kuna zaune sai a kawo muku gangariyan karuwai tsakiyarku. Na haka before you know it, waɗannan 'ya'yanku 'yan shekara 13, ko ce tana sha'awar ta rinka sanya mini skirt da mini jeans. Na haka yanzu duk yarinyar da ka ganta da hijabi da niqabi da kaza, daga ƙasa mai yiwa t-shirt ne da wando a ciki. Me yasa? Saboda an kawo musu waɗanda za su ɓata tarbiyyarsu. Kafin ka lura, 'yarka ta yi ƙawance da wata, matarka ta yi ƙawance da wata daga cikinsu. Yaɗuwar ɓarna ya taimaka wa waɗannan matasan sun ɗauki zafi, suna ganin ba wanda kuma yake magana akan ɓarnan nan. Adamu tazkiyatin nufus. Mutane ba sa jin wa'azi, ba sa gyaruwa, shugabanni ba sa son su tuba, ba sa son su bari, malamai ba sa son su bar bid'a, ba sa son su mai da addinin musulunci ya zama addini sai dai matsayin al'ada. Kowa baya shirin gyara, duk wannan ya tunzurta matasa. Shine magana da na gaya muku makon da ya wuce da na kawo muku littafin Du'atun La Qudatun. Lokacin da barna ta yawa a ƙasar Masar, aka kama wani, aka kashe wani, aka kashe Hassan al-Hudaybi, shugaban 'yan Ikhwan, aka ɗauke shi aka jefa shi a prison. Matasan nan suka ga, a to malamai kuna ji ane mana haka, to kun zama kafirai, mutanen gari kun zama alƙalai, kun zama. Malamin da yake masani ne sai ya ce wa ɗaliban, ya ce a'a, ba wanda ya kafirta, ba dai fahimci abin da ya dace ba ne kawai. Jama'a kun fahimci wannan? To sakamakon wannan sai aka samu da yawa daga cikin matasa sai suka kafa ƙungiyoyi, kowane irin suna ne suka sa, amma dukansu suna da manufofi irin waɗannan waɗanda na gabatar, su suka kai su ga abin. To yaya ne ake iya gane waɗannan irin matasa? Ko ka kira su Jama'atul Ikhwan, Muslim Brothers, ko ka kira su 'yan Boko Haram, ko ka kira su da kowane irin suna, ga wasu abubuwa waɗanda za ka ga su ne suke da tarayya a tsakankaninsu. At-tashaddud fi dini ala nafsi wa ta'siri ala al-akhari. Za ga mutum ya ɗauki addini da zafi akan kanshi, kuma ya ɗauka da zafi akan wasu. Na gaya muku ba ɗaya ba biyu ba abin da ya faru a Maiduguri. Wani lokaci na tara su ne musu nasiha, sai aka nuna min wani daga cikinsu cewa gashi nan matar shi ta haihu, sirikar shi ta zo tana kula da yarinyar saboda haihuwar farko ce, tana nuna mata yadda ake yi. 11 dare suka je suka kira shi abokan shi, mun ji cewa sirikarka ta zo tana kwana da matarka, wai tana nuna mata yadda ake jego, haka ne? Suka ce, ya ce ta baka hadisi? Akwai hadisi da yake ta yi haka? To ka je ka kore ta, in ba haka ba ka zama kafiri, za mu daina magana da kai daga daren nan. Ya shiga, e baba, e tashi, baba ta yi bacci, ta wuni wanke-wanken yara da abin. Baba, kina da hadisi da ya ce ki zo ki zauna? Ta ce hadisi, malamai ne suke kawo hadisi, ita yarinya ta haihu na zo a ce ba ki da hadisi, e fita, yar bid'a ce, ki fita. Da daddare kore ta. Na ce to kai kana da hadisin da kai haka, kai kuma akwai hadisin? Ce na ce to kai ma kuma fa ya sunanka? Shine haka muka yi ta gwagwarmaya da su. Amma tukwicin da gwamnatin Najeriya za ta yi shine sai ta yi backfiring a kanmu.
We have fought the intelligence side of the war, the intellectual aspect of it. They cannot do it through combat. They can't do it. Ga America nan gudu take daga ina? Daga Afghanistan, daga Iraq. Russia gudu ta daga ina? Daga Afghanistan. By combat, you cannot deal with terrorism. Amma by intellectual approach. Abin da ya dace kenan. Wannan kuma sai an zo wurin Ahlus Sunna. Mu kaɗai ne muke da wannan techniques ɗin, domin ba wanda yake da tarihin 'yan Boko Haram shekaru 100 da ta wuce sai mu Ahlus Sunna. 1400 years ago gashi mun karanto a littafin nan, farkon yadda suka fara bayyana kenan. Duk duniya babu wani historian wanda zai kawo maka wannan tarihin 200 years back, ba su da shi, ko professor wane ne, I challenge him, bai san tarihin irinsu ba. But we produce and we can reproduce such history and solution to all these problems. التعالي والغرور وما يؤدي إليه من تصدر الأحداث. Mutum ya naɗa kanshi malami, bai san komi ba, ya hau kujeran manyan malamai. Shi yasa za ku ji a cikin laccoci na can da na faɗi na rinka musu raddi, na ce sai ka ga mutum ya naɗa kanshi, kwana biyu ya shigo cikin mu ahli sunna, sai ya ture mu ya ce mu ba malamai ba ne, shine malami. Ku je ku saurari laccata da ni akan demokuraɗiyya. Kaga wani figaggen mara kunya a nan cikin garin Zaria, ko diploma bai da ita addinin Musulunci, bai san komi ba, amma wai dubi mutum irin Abubakar Gumi, international Islamic scholar, international jurist, a member of board of fatwa internationally, wai ya dubi Abubakar Gumi ya ce wai malamin banza ne, ya yi mutuwar banza, don wai har ya mutu bai yi jihadi ba. Sai ka tambaya, shi yanzu tukuna ya ma san menene jihadi? Ya karanta littafin Zadul Ma'ad? Shi yasa na ce kowa ya siyo Zadul Ma'ad, za mu zo mu sa muku karatun shi nan bayan mun ga duk waɗannan littattafan a karantar da mutane. Ku ga bayan karantar da su za su ci gaba da wannan haukan? An rabu da su ne kawai, faraga ta musu yawa, lokaci ya musu yawa, ba abin da za su yi kuma ba a koya. Don haka dole ne sai su ɗibo wa kansu abin da suke gani shine kawai in your name. To sai ga ɗan figagge da shi ya naɗa kanshi yana fatawa wadda fatawar idan aka kai ta wurin malaman sahabbai ko wallahi tsoronta suke ji. Amma sai ka ga wani da an tambaya sai ya ce wannan ai kafiri ne. Na gaya muku irin waɗannan da yawa. Sai mu zauna da su a Makka ko a Madina ko a Mina ko a Arafa ko Muzdalifa. Ta yi magana sai ce kaza, sai in ce to jama'a, ni dai wurin na yafi ƙarfin zamana. Ce ka me yasa? In ce a na ji manya manyan fatoyi. Sai naɗa kanshi kawai. Wallahi mas'ala ce wadda in aka tambayi Sayyidina Abubakar ko sai ya girgiza, amma sai ga wani figagge sai a mishi tambaya kawai sai ce wannan eh kafiri ne, wuta zai shiga. Me dalilin? Sai jawo aya, sai ka ce mishi aya ba ma haka take ba, tun daga karatunta har ma'anarta, tun daga karatunta har ma'anarta ba ma haka take ba. Ko aya ba sa tsaya su haddace daidai. Haka za mu zauna da su ƙarfe 3 na asuba, ƙarfe 4 wani lokacin sai an kira a salatu a Ka'aba. Sun ɗibo 'ya'yan jama'a wai sun zo su yi musu mubaya a gindin Ka'aba, a kewaye Ka'aba a ce to ka rantse da Allah a gaban Ka'aban nan kayawa na mubaya'a, in ya ce ka kashe mutan garinku gaba ɗaya za ka kashe su? Eh, sai ga ana mubaya'a sidim, sai mu zauna ce ma ya hadus, me yake faruwa? Ka ce ina ruwa ka ya ce da ruwa na, sai mu fara tattauna, sai mu wargaza wannan mubaya'ar. Haka with all this contribution, amma alhamdulillah ita gwamnatin Saudi Arabia, because they use intelligence mode, su sun yi acknowledging. Amma munan da yake mutanen mu ba ilimi, ha sai a ce to me ya haɗa ka da yaran kai, dole sai ka yi musu nasiha. Yes, duk abin da za su yi, za su yi ne in our name. Yanzu addinin mu aka bata sunan shi, addinin mu aka bata sunan shi, kabilan mu aka bata, yankin mu aka bata. Abokai ne muke da su za su zo su yi investing a nan ƙasar, sai su ce suna tsoron Boko Haram. Economically we are down. Sannan look at how the North is becoming now.
Rich or Richard? Richard. Haka muka ji tsoron kada ya faru. Wane vice chancellor, wane kaza, wane kaza, director gidan rediyo, mu ce ku zo ga wata musiba ta taho, ya za a yi wayar da kan matasan nan, kaza kaza. Wani wawa ma wai in the name of security personnel, wai sai ce ku rabu da su, yan iska, in suka tayar sai mu karkashe su. Wani kuma sakare sai ya ce mini, ina ganin Malam Albani, kuna ganin wasu yara ne sun taso za su zama malamai, kuke musu hassada. Haka muka ta haɗuwa da all sort of foolishness and fools. Wallahi kuwa haka muka ta fama da gwagwarmayar. Sannan al-istibdadu bir ra'ayi wa tajhil al-akharin. Mutum ya ɗauki ra'ayi sai ce ra'ayin shi ne kaɗai akan abu fa, ba wai ra'ayi na addini ba. A ra'ayin addini ne, yanzu sallar la'asar raka'a huɗu ce. To duk wanda ya ce sallar la'asar raka'a takwas ce, kowane ne ƙarya yake yi. To wannan ba ra'ayinka ba ne, ra'ayin shari'a. Amma wani abu na ra'ayi, ha, kana da yancin ka ɗau naka, ina da yancin ɗauki nawa. To sai ka ce dole naka ne daidai, kuma dole kowa ya bar nashi ya dawo kan naka. In ba haka ba fa ya zama kafiri. Wai kai ne ka'aban musulmi, shine ka'aban musulmi. Ka san ka'aba duk wanda ya kauce mata ai bai da sallah ko? To duk wanda ya kauce wa ra'ayin shi gaba ɗaya kowaye ba daidai ba ne. Kuma ra'ayin fa ba dalili yake da shi Qur'ani ko hadisi. Ina jin daɗin maganar nan, amma ina tabbatar muku da cewa ga ƙasar ya ƙare, zan tsai da ita a nan, ba don ya kai in tsai da ita ba, zan ƙarasa ta a gobe insha Allah, amma zan rufe muku da misali ƙwaya ɗaya akan wannan. Wani lokaci na je Maiduguri, na tara su akan magana karatun boko da aikin gwamnati da siyasa. Na faɗa muku wannan a ƙasar, amma ina so in cike wannan magana don ka gane al-istibdad bil ra'ayi. Ra'ayin da kai kake gani kawai ka ce shine daidai. Wallahi lokacin ba ma san sun yi zurfi akan wannan ba. Sai na ce kuna cewa mu malaman ku ne, amma mu 'yan boko ne. Na ce kun ga duk da karatu da kuke ganin na yanzu na dawo ina sake karatu ne kuma na boko. Wani amfani kuke ci University Maiduguri, Ramat Polytechnic, FCE da sauransu? Sai aka nuna wannan guda ɗaya, aka ce ai sunan ba ruwansu da karatun boko. Aka ce wannan ɗan iskan ne ma an yi ya daina haya Islam, wai na haya Islam. Sun ce to amma menene dalili akan haka? Kuna da dalili? Shine abin da na fara gaya muku makon da ya wuce. Shine suka je suka ɗibo wasu photostat. Suka ga na kalla na watsar, na ce wannan photostat ɗin littafin wane ne? Sai kuma sai kowa jikin shi ya sanyi, wai ka san littafin? Na ce sosai kuwa. Su ashe ma ba su samu asalin littafin ba, photostat ne suke yawo da shi. Shi wannan littafin wane ne? Aljazairi. Wannan kuma fatawa ce ta Uthaymin. Wai suna mamaki. To shikenan. The next na je ina wa'azi a wajen menene wani NNPC pump. Ba na manta laccar, ku je ku same ta. Ma ban sani ba ko mun zo da ita garin nan lokacin nan akan mantuwa na yi, banda laccoci na na mantuwa da ne a garin nan. A Maiduguri na fara yi musu, na ce Maiduguri nan ce cibiya ta hadda Qur'ani, zan yi muku lacca akan mantuwa. Sai da na kwana 2 ina yin lacca, kusan kasusuwa 6 ne. Sai aka rubuto min tambaya, ga hadisi an ce aikin gwamnati, an ce siyasa, an ce kaza, ga hadisi, kai malamin hadisi ne ai. Sai ni ce amma ba da ka muke malanta ba, muna yi ne through research, bincike muke mu gano kaza, ba faɗe muke da ka ba, sai mun bincika. Na ce saboda haka zan je in bincika. Na ce karatun boko nake yanzu, ba littafan Arabiya wurina, amma na koma Zaria nan ne wurin aiki, za mu shiga lab da laboratory da library a bincika hadisin, ya inganta shikenan fine. An bincika hadisi bai inganta ba, na hukunta hadisin munkar ne, kuma na kawo malamai da littafai waɗanda suka gabatar da haka. Na rubuta musu da rubutun hannu ba da kwamfuta, ban yi typesetting ba, na aika. Ran da wasiƙa za ta zo, ashe ɗaya daga cikinsu yana riƙe da ɗaya daga cikin littattafan farko da na yi hujja da shi. Ana duba gani, sai aka duba littafin, sai a ga magana ta, kaga littafi a hannunsu. Ba su yi bincike ba, sun tafi suna neman waye su kura wani. Shi wannan da ya karanta sai ya ce to kun ga abin da Malam Albani ya faɗa, wallahi gaskiya ne. Kawai abin da za a ce, shi uban tafiya sai ya ce wannan Malam Albani ya yi nufin ya rikita min da awata ne kawai.
Sai shi wannan ya ce, a ai ga littafin da ya reference, ya yi reference da littattafai biyar. Na farko gashi a hannunmu, kuma gashi mun duba mun ga haka ne. Yanzu ba ra'ayin Albani ba ne, gashi abu ne wanda mu ma muna da littafin ai. Sai aka ce to ya yi tawaye, jinin shi ya halatta. Shikenan. Har garin Difa, Difa jihar Nijar, ƙasar Nijar, ya gudu yana ɓuya, za su kashe shi. Kawai just for this. Yaro Awwal takwarana ne, sun sa shi har ya yi kaset yana zagi na, yana zagin uwata. Ban taba jin an zagi dan adam irin wannan. Ran nan sai aka tara su kuma aka ce wai za a tura su, su da suka gama secondary suke da WAEC mai kyau, za a tura su secretly, silently, za su je su yi karatun medicine da pharmacy. Sai shi Awwal ɗin nan fa ɗalibin Malam Jafar ne, yaro ne Bafulatanin Kano, Malam Jafar ya tura shi Maiduguri ya je ya karantar. Amma ya ci amanar malamin shi, ya je shiga cikin wannan tafiyar, bai consulting, bai nemi shawarar malamin shi ba, just like that. Shikenan. To shi daga nan ne kwakwalwar shi ta buga, a to amma malam, ka ce mana wannan abin kafirci ne, za ka tura mu mai kafirci? Sai ce a ai ina da buƙata ne. Sai ce a malam, kai ba kai boko ba, a cikin malamanmu duk ka rena saboda ba su yi boko ba. Albani dan boko ne, me yasa shi da ya magana boko, tun da ya san in and out, me yasa baka yadda shi malami shi dan boko ya yi magana kuma ka rena ka ce a kuma yanzu kai za ka ce Awwal ya zama kafiri? Wallahi a bi shi a kashe shi. Shi ma he landed at Sai, Niger Republic, wannan jami'an nan ya gudu, daga baya suka bi shi. Shine Zarban ya ɗauke shi, aka ba shi admission, yana jami'ar Islamiyya yanzu, Madina. Jama'a, wannan shine halin da aka samu kai. Al-istibdadu bir ra'ayi, kawai ra'ayin da ka kwana a kai shine daidai. Duk wani ra'ayi kawai ba shi da yancin ma a saurare shi, kuma duk wanda ya saba kawai a kashe shi. Wallahi jama'a, wannan shine asalin ra'ayin Khawarij. Haka Khawarij suka yi. Sayyidina Ali ya ce kaza, kawai suka ce kafiri ne. To ina suka ce jinin shi ya halatta. Muawiya suka ce kafiri ne, jinin shi ya halatta. Sewa Amr ibn al-As kafiri ne, jinin shi. Abu Musa al-Ash'ari kafiri ne, jinin shi ya halatta. Haka ina za a ci gaba da wannan? To dole ne malamai su tashi su yi aikin su, kuma dole ne malamai su karɓi gyara. To sannan ta wani ɓangare, wallahi yadda ake tunani ko, wallahi gyara ba zai samu haka ba. Kai ma'aikacin gwamnati, kai ɗan siyasa, kai mai mulki, wallahi sai kun daina zaluncin da kuke, don shi ma yana ƙara tunzura mutane. To sannan malamai ko kuma sai ku rinka regulating abu. To sa'an nan zan zo zan yi magana akan galibi 'yan da'awa 'yan Saudiya ɗin nan, yaran nan da in sun dawo daga Saudi Arabia, su kuma an buga musu kai da tunani irin na Saudawa, sai su zo su kawo mana tunani irin nasu, su je su makalkale a jikin masu mulki saboda ana shafa musu zuma a baki. Ba abin da za su yi sai dai su fito suna condemning yaran nan gaba ɗaya, ba sa tsaya suna lura menene complaint ɗin yaran nan. Su dole sai an yi balancing, malamai sai sun yi gyara. Charity begins at home. Wallahi masu mulki sai sun yi, ma'aikatan gwamnati. To sannan sai a ɗaga hannu sai a roƙi Allah, sai ku ga musiba ce dama, sai ga abin yana coming down. Wannan musibar ta faru a Ingila, CNN ko BBC World ko wace ce, Sky News live ta nuna zaman majalisa, yara 'yan ƙanana suna bi suna harbin mutane da keke. Wannan ya taho, sai wannan ya ce to tsaya nan, kunna handset ɗinka, sai kunna, shi zai cameraman ne. Wancan ya tsaya, sai ce harbe shi, sai ya samu wani kawai sai harbe, sai su tuntsire da dariya. Gashi kuma sai su je sai su uploading akan YouTube, su suka kashe wani, su suka kashe wani. Ƴaƴan suka fito suna harbin su kamar kadangaru. Aka kai matsalar majalisa, da aka kai ta, da yake masu ilimi ne, makaho ne dan majalisa ya miƙe ce haka muka yi muna yara, haka ake yi kwanaki. Ya ce to a gyara, something is wrong, dole a gyara. Amma a'a, kai baka shirin ka daina zalunci, kai baka shirin ka daina bid'a, Kai baka shirin ka karantar, baka shirin kai wa addini hidima. Su yaran kun ce su daina, wallahi ba za su daina ba, domin Allah ne yake riƙe da zukata. To in aka bi shi sai tankwara systematically, sai ga komi ya lafa. Shi kenan, haka ake. Wannan fitina a gaban mu ta taso a Madina, jama'a. Suna bi suna tattara littafan malaman musulunci a makabartar Baki'a, suna cinna musu wuta, ana fitina da su. Malamin ya zo yi musu tsawa, su ce gafara nan, malamin gwamnati tsinanne, kaza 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 kaza. Amma da aka tsaya aka dubi abin, yau babu labarin matsala a Saudiya gaba ɗaya, an kashe ta. Jama'a, da wannan za mu saurara, muna da karatun Bukhari an jima insha Allah ƙarfe 8 a can markaz. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana daren Lahadi ne da ya daidai da daren 2 ga watan Rabi'in Sani, hijira na da shekara 1435, daidai da 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2014. Wannan shine kasan na 308 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin al-Imamu Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'a ba su manta ba, mun kammala karatun kitabuz zaka, wanda babin ko kuma kitabuz zaka yana daga cikin karatuttukan da ya ta samun matsaloli saboda ya haɗo da damuna, watan azumi, da kuma matsalolin rashin samun dama halarta. Shi yasa yana daga cikin karatu mafi daɗewa da ya riƙe mana allo ƙwarai da gaske. To amma alhamdulillahi mun kammala shi lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabul hajji, babu wujubil hajji wa fadlihi. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan matattarar al-Imam al-Bukhari zai tattaro mana ayoyi da hadisai da maganganun malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa, domin ya bayyana mana hukunce-hukuncen aikin hajji. Kullum kamar yadda nake faɗi, kalmar kitab daga kataba yaktubu kitaban fa huwa maktubun, ma'ana matattara, tarawa. To amma abin da take nufi a galibin abin da mutane suka fi sani da alkitab shine littafi, wato al-ma'hud. To amma in ka ji kalmar alkitab a cikin karatuttuka irin haka, to tana komawa ne ta ɗauki ma'ana ta lugha, ba ma'ana ta istilahi ba. Domin in ka dubi littafin Bukhari, shi kanshi littafi ne, to kuma a cikin shi sai ka ji an ce littafi, to sai ka gaza fahimta, to yaya kuma littafi?